Wannan shine gagarumin auren da aka ɗaura a cikin wannan sati, wanda babu auren da ya kai yake trending kamar wannan aure. Wannan aure da kuke gani ba fa a fim ba ne, a gaske ne. Aure ne na soyayya aka yi shi a gaske, wato dattijo ɗan shekara 78 ya angwance da yarinya 'yar kimanin shekara 26. Wannan aure ya zo da cece kuce, da auren ana ta maganganu akai, inda shi kansa shugaban ƙasar mawaƙa, wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ya zo ya taya murna a wannan abun, domin shi kansa fa da ya samu labari abun ya bashi mamaki, yanda ya ce tabbas fa sai ya zo ya taya murna a wannan aure. Jaruman matan Kannywood daban-daban da maza daban-daban sun zo sun taya murna, wanda gaskiya Magaji Mijin Yawa ya yi matuƙar bayyana mutane mamaki, yanda wasu matan da yawa daga cikin jaruman Kannywood su kansu abin ya yi matuƙar ba su mamaki, yanda shi kansa Alhaji Dauda Kahutu Rarara inda fa ya waƙe su da wato mijin yarinya, yanda ya waƙe su inda yake mara laƙabi da mijin yarinya, wanda tabbas wannan aure kuma ya tabbata, inda wannan kalma ta mijin yarinya fa magana haka take. Gaskiya ne, tabbas akwai wasu jaruman matan Kannywood har guda huɗu waɗanda suka zo suna dana sani, suna cece kuce yanzu, wanda domin Magajin Mijin Yawa ya soya duk ɗinsu, babu wacce bai tuntuɓa ba a cikinsu kan cewa yana so ya aure ta, amma kuma ta nuna musu cewa, ko in ce suka nuna mishi cewa wato kamar yayi musu tsufa, kuma sannan ba shi da wasu kuɗaɗe waɗanda idan ya mutu wato za su buƙaci wani abu makamancin haka. So haka ne yasa ba su abun nan ɗin shi ba, ba su suka ƙi aurensa. So da haka me wannan aure ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki sosai, kamar yadda mutane da yawa suke ta mamaki. So yanzu dai gashi da ya samo yarinya yar kimanin shekara 26 jallin jal, inda yake ko in ce ya angwance da ita, wanda tabbas wannan aure ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki sosai. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan dukkanin abubuwan da suke gudana, musamman ma ɓangaren abubuwan da suke gudana a cikin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya da ma maƙwabtan ƙasashenmu.